Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shawara akan mu talakawa wanda ba abin da za mu iya yi sai dai illa iyaka muna kallo a zuwa dinga kashe mu. To fa yanzu abin da muka saba gaya muku cewa 'yan Boko Haram za su da ƙarfin su, wallahi sun da ƙarfin su. Daga jiya zuwa yau ɗin nan 'yan Boko Haram sun tayar barrack barrack kusan guda huɗu. A cikin barrack barrack da suka tayar ma akwai wani barrack ɗin da su sojojin suka ji juwansu, guduwa suka yi, wato Ramba. Local government ɗin Balge a Ramba kenan. Watan da suka hango su ma babu wani harbe harbe, babu komai, kawai fita suka yi. 'Yan Boko Haram ɗin suka zo suka lodi makamai, suka lodi makamai, suka fita suka bar garin. Bayan shi akwai sansani sansani na sojoji sun kai biyar wanda aka yi ba ta kashi, har yanzu ba a ƙiyaste iya adadin sojojin da suka mutu ba. Ku uwaye waɗanda kuka sa 'ya'yanku a cikin soja wanda aka su Maiduguri, maza maza ku je ku dinga bincikar rayukan 'ya'yanku. Wallahi an kashe bila adadin, barrack kusan guda biyar daga shekaran jiya zuwa yau ɗin nan. A yanzu haka Ramba tana hannunsu, na Balge kenan. Saboda haka muna kira da 'yan Maiduguri, a yanzu ba wai ta talakawa ake ba, barrack barrack ɗin suke so. Idan suka gama tara makamai ɗin, suka gama tattaro makamai ɗin, to sannan su farwa sauran garuruwa. Kuma garuruwan ba a ta ƙananan garuruwa, sai dai manya-manyan garuruwa kamar state state. Saboda haka shawara ga 'yan uwana wanda babu yanda za su iya, idan da halin ku yi gudun hijira zuwa Nijar ko Cameroon ko Chadi ko kuma dai aka san haka ku yi. Amma wallahi Najeriya ba wajen zaman ku ba ne. Wallahi Najeriya ba wajen kujen ku ba ne. Idan kuma akwai yiwuwa ku tsallaka kudancin Najeriya, su ne suke kishin mutanen su, ba su yadda an kawo musu wannan ɓangaren ba. To saboda haka a yanzu dai arewa ta riga ta walla'a da wuta, sai dai a yi ta addu'a kawai, musamman 'yan Maiduguri. Idan na ga har wasu ma ake ƙoƙarin mayarwa 'yan Abadam local government, to ku shiga hankalinku, ku shiga hankalinku, ga abin da yake faruwa nan. Inda ma suke da barrack ɗin da garuruwa ne ma ake ana tayar da su, barantana ku da za a je a watsar da ku a dokan jeji. Ku 'yan Abadam ku yi hankali. Sannan duk wasu wanda suke wasu garuruwa ko local government ɗin da aka maida, idan za ku iya dawowa cikin Maiduguri ku dawo, idan ba za ku iya dawowa ba ku yi shi gudun hijira zuwa wasu garuruwan da suke da sauƙi. In kuma babu, to ku yi gudun hijira wasu ƙasashe. Wallahi ta dawo sabuwa fiye da na da. Wa'annan 'yan daudin sojojin su suke kashe ku, ba komai za su iya muku ba. An haɗa baki yanzu, da ana ɗan haɗa sojojin kudanci da arewaci ma, yanzu babu, sun riga sun ware sun raba. In dai kaga soja arewa to ɗan arewa ne. Kuma sannan aka haɗa setup a zo a kashe 'yan arewa. Duka dai mu ɗin ne za mu yi ta kashe junanmu. Saboda haka ina mai baku shawara, yanzu barrack barrack karɓanta suke, kuma suna lodan makamai fiye da yadda kuke tunani. Idan suka gama lodan makaman nan, wallahi state state za su haru, state state za su haru wallahi. Kuma idan suka zo kisa za su yi na rashin mutunci. To tun kafin abin ya zo kanku, ku je ku nemi inda za ku fake, ku nemi ƙasashen da za ku fake. Allah ya haɗa mu da azzaluman shugabanni, da azzaluman malamai, da azzaluman sarakuna, ba za su iya maganin komai ba. Haka suna ji suna gani za a dinga bin mu ana kashe mu. Saboda haka dan Allah dan Annabi, duk wanda ya san cewa ɗan uwansa suna wani yanki inda ake rigima, ko a Maiduguri ko a Zamfara ko a Kiya ko a Kebbi ko a Sokoto ko a Katsina ko a Kaduna, idan da halin da zai ɗauke su a wannan gurin ya ɗauke su. In kuma babu hali, ya yi musu addu'a su fito su bar wannan gurin, ko su bar Najeriya ko kuma su fita sauran ƙasashe, don wallahi sun dawo da ƙarfinsu. Wannan iya na Maiduguri kaɗai na gaya muku. Har yanzu ma Mudawa na yankin Neja suna nan suna ɓarakar su, amma ba a faɗa a midiya. Har yanzu Lakurawa suna nan suna barakar su, har yanzu ba a faɗa a midiya. To yanzu so suke lokaci ɗaya su tayar da bom ɗin a arewa, ko ina ya zama ana rikici. Kuma wallahi an ɗauko hanya tunda suka fara zuwa suna cin barrack barrack da makamai, barrack barrack da makamai, har barrack ɗin Maiduguri sun shigo sun ebi makamai. Saboda haka ku talakawa ku dai ku yi addu'a kawai. Saboda haka sako na ɗin nan ya kai ga waɗanda eriyansu ana cikin wannan masifar, kar su yi tunanin cewa 'yan daudun sojoji za su kare musu lafiyarsu ko kuma wasu za su kare musu. Sojojin da su aka haɗa setup ɗin kuma da su ake kashe ku. Saboda haka manufar da ɗaya ce, a tarwatsa arewa. Haka Allah ya riga ya ɗora mana, sai dai mu ta addu'a Allah ya canja manufarsu, Allah ya cece mu a cikin wannan zaluncin da suka samu. Wato jama'a, bayan yarjejeniya da ƙasar American ta yi da su da dakarunmu na Gaza, to a yau yau ɗin nan fa abinci ya fara shigowa cikin Gaza. Wato ana kiyasin cewa mota sama da 1000 ne za su shigo, banda kayakin abinci kuma banda kayakin masarufi wanda za su shigo. Wannan ya kamata mu yi wa dakarunmu na Gaza da kuma mutanen Gaza addu'a bisa jajircewa da suka yi duk da ruwan bama-bamai da ake musu na safe daban na rana daban, sai da ta kai ta kawo aka tabbatar da cewa mutuwa ba za ta sa su yi saranda ba, kuma sannan bama-bamai ba za su sa su yi saranda ba. Wanda aka yaudare su a baya da zummar Sulhu abun ya ƙi gagara. Yau gashi ƙasar American ta zame, tana so ta ceto fursunoninta guda 'yan fursunoninta, sai da ta je ta zauna da su, suka yi ajiye mata yarjejeniyoyi, sannan suka yadda, sannan suka ba da guda ɗaya. Har yanzu akwai sauran sama da 20 a wajensu, wanda kuma haka za a ci gaba da yi. Kuma wannan ba shi yake nuna cewa wai ƙasar Yahudu ta daina kai hari ba. Suna nan suna gwabzawa da su da ƙasar Yahudu, amma babu hannun American a ciki. To yanzu dai kusa 'yan uwanmu na Gaza addu'a, abinci sun fara shigo musu da magununnuwa da kayayyakin abinci, sun saki firsin guda ɗaya, kuma za a zo a ci gaba da zama sannan a ƙara gani. Amma maganar tsagaita wuta fa sun riga sun yanke tsakaninsu da ƙasar Yahudu, saboda ta ci amanar su, ta yaudare su. Ba maganar tsagaita wuta, haka za a ci gaba da yi, kuma haka za a ci gaba da fafatawa. Amma dai American ta zagaye tana so ta ceto mutanenta, kuma sannan American ta riga ta cire hannunta daga ƙasar Yahudu, sai abin da kuma muka gani nan gaba. Saboda haka a ci gaba da addu'a, kuma ba shi ne zai sa wai ƙasar Yahudu ta dakata ba, dan a yanzu nan ma tana kai hari wasu gurare. Amma dai duk da haka dakarunmu sun yadda abincin ya shigo. Duk wanda Allah ya zai rayu, zai rayu, kuma in Allah ya da mu ne da nasara. Jama'a, wa'annan mutanen ba sa jin kira. Duk mutuwa bata ta sun yi saranda ba, an kashe su bai sa sun yi saranda ba, kuma suna nan akan bakarsu, kuma suna nan akan ceto ƙasarsu da kuma ceto al'ummarsu. Yau gashi ƙasar American da kanta sun yi yaudaran, an yi amfani da munafukan Larabawan, an yi komai, yau gashi ba a samu nasara a kansu ba. Amma da yake sun riƙe Allah kuma suna neman 'yancinsu, kuma Allah yana taimakon su, sai da aka zame aka je aka yi zama. Duk da fa wannan makotan inda aka shigo da abincin nan fa duka ƙasashen musulmai ne suka zagaye su, amma da su aka haɗa baki aka rufe bodar, aka hana a shigo sai an ba da okay. Yau gashi da yake an yarjejeniya, sun saki boda, abinci da ruwa da kayayyakin abinci yana shigowa, kuma dole dole, ko suna so ko ba sa so, sai an shigo da shi din, saboda an buga ƙarfin, an buga ƙarfin, an kashe, an buga ƙarfin, an kashe, amma sun ƙi saranda kuma suna kan bakarsu. Kuma idan an shigo din ba a komawa. In dai za su shigo da kakinsu, to wallahi ba za su koma ba. Amma in wuta ne wannan, za su kashe dai talakawa da wanda ba ji ba su gani ba. Amma cikin ikon Allah gashi nan yanzu an yarjejeniya, abinci sun fara shigowa, kuma za mu ga abin da za a yi nan gaba. Kuma ana nan dai ana ta fafatawa, suna harbawa kuma su ma suna harbawa, kuma dakarunmu na ci bakin ruwa ma suna harbawa. Saboda haka a ci gaba da musu addu'a, Ubangiji Allah ya taimake su, Allah ya tsare su, Allah ya ɗora su akan Yahudawan nan da kuma Turawan nan da kuma munafukan musulmai da suka zagaye. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Da Allah sako ne nake so na tura akan wayanda suke so su zo aikin haji kuma ba su da otel. E, ba wai wayanda gwamnati ta ɗauki nauyin su ba, kai ko da ma gwamnatin ce ta ɗauki nauyin ka, kai ko da gwamnatin ce ba ta da otel inda za ta zauna a cikin Maka, to ni ina da otel. Ina da gurin zama. Da Allah ina buƙata da wanda suka biyo state state, da wanda kuma suka biyo wayanda da wanda suka biyo international ba su da gurin zama, to ni Ali Suwaga ina da gurin zama. Da Allah duk wanda yake buƙata ya min magana ta DM. Idan hotel kake so kusa da harami akwai shi, in ma cikin harami kake so akwai shi, in mai sauƙi kake so akwai shi, in ma mai tsada kake so akwai shi. Duk wanda kake buƙata to za mu nema maka shi a cikin sauƙi, kuma insha Allah har kai gama aikin hajjin ka ka gama, to za a gama shi kuma a cikin kwanciyar hankali, babu wani abin da zai dame ka. In ma kana buƙatar wai direba ne wanda zai dinga kai ka gurare, duk muna da su. Saboda haka da Allah duk wanda yake buƙata ya bi ni ta DM, kuma kar ku ji komai, kun dai san duk abin da ya fito daga gurina, in Allah da ba za a samu matsala ba, ba za a taɓa samun matsala ko kaɗan ba. Kowa ina kuke son otal, kuma ko kun kai ko dubu dubu nawa ne, da Allah ku yi min magana ta DM, zan ajiye muku lamba na, kuma zan gyara muku guri, za a za'iza muku inda kuɗin ku, in ma sai kun zo din, duk yanda kuke so za a yi muku, ko da kwamitin nawa ne. To duk mai buƙata wanda yake so ya shigo cikin Saudiya da gun masaukinsa da komai da komai da komai, to muna da shi, da wanda suke biyo gwamnan da kuma wanda suka biyo international. To da Allah yana buƙatar cewa duk wanda yake buƙata a cikin Maka yi mun magana, kuma yana buƙatar wannan sharing ɗin. Masoya na, ku min sharing saboda masu zuwa. Kai ba Najeriya kaɗai ba, duk inda kake, Niger ne, a'a Ghana ne, a'a Burkina Faso ne, a'a Mali ne, duk inda kake, in dai sako na ya kai ma kana buƙata, to ka yi magana, baka da matsala in Allah so yarda. Saboda haka a yaɗa mu wannan.